Alhamdulillah, mun dawo bayan wannan ɗan gajeren hutu. Muna magana ne akan hadithi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗaitar da al'umma cewa yaɗa sallama a tsakaninsu na sa su so juna, son junansu kuma na sa su yi imani, imaninsu kuma na sa su taru su shiga aljanna. Allah ya arzuta mu da wannan. Kuma muka ce Abdullahi dan Umar, Allah yadda da shi, don muhimmancin sallama da sanin alherin da ke cikinta, yakan yi wanka a gidansa. In yayi wanka, ya sa kaya, ya sa turare, ya fita, ba don komai ba sai dinga yaɗa sallama a tsakanin 'yan uwansa: "Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu." Allah ya mana jagora. Manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya kasance duk wanda ya haɗu da shi yakan masa sallama. Idan ya haɗu da mutum zai ce masa "Assalamu alaikum." Amma wannan hadithi yana da rauni ƙwarai, yana da rauni ƙwarai. Amma hadithi ne ingantacce wanda ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yi wa yara sallama. Wanda Imamul Bukhari, Allah ya masa rahama, a littafinsa ya ruwaito shi a hadithi na 6247, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa yara sallama. Idan ya zo ya wuce, yakan ce musu "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Tarbiyya ce mai kyau koya ma yara sallama. Idan ka kasance in ka wuce gun yara kana musu sallama, ko gun jama'a kana musu sallama, za su gane sallama abu ne mai kyau. Sannan kuma na ƙara aminci a tsakanin mutane. Ba a san ka ba, da ka zo sai ka ce "Assalamu alaikum", za a aminta, ba za a ji tsoronka ba. Don haka ɗabi'a ce mai kyau kuma tarbiyya ce wacce musulunci ke karantarwa, yaɗa sallama a tsakanin al'umma. Allah ya sa mu dace. Abin da yake sunna a wurin yin sallama, wato sunna ita ce yara suke fara yi manya sallama, mutane kaɗan suke fara yi wa mutane masu yawa sallama, waɗanda suke hawe suke fara yi wa matafiya sallama. Wanda Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama, ya ruwaito wannan hadithi, ingantacce ne, a cikin Musnad nasa, mujalladi na 2, shafi na 314. Yaro kan fara yi wa sallama, mutane kaɗan ke fara yi wa masu yawa sallama, wanda ke kan abin hawa shi ke fara yi wanda ke tafiya a ƙasa sallama. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta yiwu sai ya zamanto yaro bai fara yi wa babba sallama ba, to kar a bar wannan sunna, sai babba yi wa yaro. Ko a'a, mutane kaɗan ba su fara sallama masu yawa, to masu yawan su yi musu. Ko wanda ke kan abin hawa bai fara wanda ke tafiya a ƙasa ba, sai wanda ke tafiya a ƙasa ya fara masa.
Don kar a tozartar da wannan sunna da kuma wannan alkhairi da sunnan nan ke jawa ta ƙara danƙon zumunci tsakanin musulmai. Domin a samu lada ɗin a rabauta. Allah ya samu dace. Ammar ibn Yasir, Allah ya yarda da su, ya ce, thalathun man jama'ahunna, abubuwa guda uku duk wanda ya tara su ya haɗa su, ya ce faƙadistakmalal iman, haƙiƙa ya cika imaninsa. Abubuwa guda uku duk wanda ya haɗa su to ya cika imaninsa, in ji Ammar ɗan Yasir, Allah yadda da shi. Al-insaf min nafsik, adalci wa kanka, ya zamanto kana wa kanka adalci. Ma'ana duk abin da yake na alkhairi to kana adalci ka zaɓa wa kanka shi, domin adalci ajiye abu a gurbinsa inda ya dace. Aikin alheri ko shine abin da ya dace da kai, kuma kai ya dace ka fara yi kafin ka kwaɗaitar da wani ya yi. Aikin sharri ko ka nisance shi, ka kakkaɓe hannunka gare shi kafin ka umarci wani da ya rabu da shi. Don haka yi wa kanka adalci wannan mataki na farko ne na samun cikar imani, kamar yadda ya zo a wannan bayani na Ammar ɗan Yasir, Allah yadda da su. Na biyu ya ce wa bazlu salam, da yaɗa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, assalamu alaikum. Mutum yana yaɗa sallama duk inda ya samu jama'a, yana mun sallama ɗaiɗaikunsu da taronsu da duk inda ya samu ‘yan uwansa. Wannan na daga cikin abubuwa guda uku da ke jawo imani ya zamanto ya cika. Wa bazlu salam lil alam, yaɗawa talikai sallama, mutum ya yi ta sallama wa al'umma. Sannan sai ya ce na ukun su al'infaƙu min al'iƙtar, ciyarwa yayin da mutum yake cikin kunci, yake cikin talauci, yana cikin matsi, amma sai ya ciyar gwargwadon matsin da yake ciki. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Mutum ya ciyar gwargwadon abin da yake da shi. Lokacin da mutum bai da shi, yake ganin yana cikin kunci, ɗan kaɗan yake da shi, bai da shi da yawa, ya ciyar gwargwadon abin da yake da shi. Wannan hadithi ne mauqufi, ma'ana magana ce ta Ammar ɗan Yasir, Allah ya yarda da su, kuma ya inganta. Idan ku ya kasance yaɗa sallama sunna ce, ka zo ka ce wa mutum assalamu alaikum, to yaya amsawa kuwa? To amsawa tilas ce ita kuma. Amma tilas ɗin da waɗansu na iya ɗauke ma waɗansu, Idan jama'a suna nan da yawa aka yi musu sallama, idan wasu yanki daga cikin suka amsa, to laifi ya faɗi akan sauran, sauran ba su da laifi. Ma'ana fardu kifaya ce, farilla ce, amma wasu na ɗauke ma wasu. Idan wasu sun amsa, to sun ɗauke ma wasu, ko kuma sun ɗauke wa ragowar waɗanda suke wurin. Amma sai dai a sani waɗanda suka yi ɗin ko waɗanda suka amsa ɗin su suka fi lada. Waɗancan laifi ne ba su da shi, amma waɗannan suke da lada. Domin alkalimatu tayyiba sadaka, kalma da daɗaɗɗiya sadaka ce. Idan aka yi sallama akan jama'a, mutum guda daga cikinsu ya amsa, to laifi ya faɗi akan saura, amma shi ya samu lada. Wanda wannan hadithi hasani ne, yana cikin ruwayar da Imamu Malik ya ruwaito, Allah ya masa rahama. Kuma Allah mai tsarki da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki a cikin Suratun Nisa aya ta 86, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa: wa idza huyitum bi tahiyyatin, idan aka gaishe ku da wata irin gaisuwa, fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, kuma ku yi gaisuwa da wacce ta fita ko kuma ku mai da kwatankwacinta. Don haka ashe kada mutum ya zo ya ce assalamu alaikum, ka ce maraba lale sanda zuwa. Ko mutum ya ce assalamu alaikum, ka ce faddal bismillah shigo. Ko ya ce assalamu alaikum, ka ce barka dai. Ko ya ce assalamu alaikum, ka ce a sanda zuwa. Wannan ba karantarwa ce ta Alkur'ani ba. Fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, kuma ku yi gaisuwa da wacce tafi wadda aka yi muku, ko kuma ku mayar da wacce aka yi muku, ma'ana ku mayar da kwatankwacin abin da aka ce muku. Idan da bisa kaddarawa za a zo a ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumussalam wa rahmatullah, ahsana minha, ko kuma wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barkatu, ahsana minha, aw rudduwa, ko ka ce assalamu alaikum ko wa alaikumussalam. Idan aka maka sallama, Allah ta'ala ya ce ku amsa sallamar da wacce tafi wacce aka yi muku, ko kuma ku maida kwatankwacin wacce aka yi muku. To kaga mai cewa barka dai ko sanda zuwa ko kuma iso, wannan ba wacce tafi wacce aka faɗa ba ne, kuma ba a maida kwatankwacinta ba. Don haka ba a yi amfani da karantarwar Alƙur'ani ba. Allah ya sa mu gane. Don haka idan mutum ya ce maka assalamu alaikum, to anan in ma ka amsa da abun da ya faɗa ko kuma ka amsa da abun da ya fi wannan.
Idan ta miki sallama, "Assalamu alaikum," ke ma ki amsa da wacce tafi wannan ko da kwatankwacin abin da aka faɗa miki. Wannan na farko kenan daga abin da wannan hadithi na Imamu Muslim ya kawo mana na haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Sai na biyu, abin da haƙƙi na biyu ya zo a cikin wannan ruwaya shine idza da aka fa ajibhu, idan ya kira ka, ka amsa. Ai idan ya kira ka zuwa ga gidansa domin abincin da ya neme ka, ka zo ka ci, ko a'a ya kira ka ne, to ka amsa. Amsa kira sunna ce mai ƙarfi. Domin akwai jin daɗi da sa farin ciki a zuciyar wanda ya gayyace ka ko ya kira ka, ko ta gayyace ki ko ta kira ki. Akwai wato ƙulla soyayya da ƙauna a cikin zukata idan ya gayyace ka kaje, ko ta gayyace ki kaje. Amma fa banda walima ta aure, domin ita amsa kiranta tilas ne, wajibi ne, amma akwai sharuɗa. Wajibi ne amma da sharuɗa, ba haka aka bar shi a sake ba ala itlaqihi, a'a, yana da ƙaid, yana da tabaibaya. Da sharuɗa waɗanda suke sanannu. Domin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi bayani game da ita wannan walima ta aure. Kuma wannan hadithi mauqufi ne, shi ne ce wa man lam yajib faqad asalla, duk wanda bai amsa ba to ya saba ma Allah. Amma mauqufi ne kuma sahihi ne, Imamu Malik ya ruwaito shi. To da wannan wasu suke cewa amsa walima tilas ne. Allah ya mana jagora. Ga lokaci ya cin mana, za mu takaita wannan darasi namu na yau insha Allahu ta'ala a wannan wuri, sai darasinmu na gaba insha Allahu ta'ala za mu ɗora. Da fatan Allah ya amfanar da mu abin da muke karantawa, da mu da al'umma gaba ɗaya, ya ba mu ikon sauƙi haƙƙin da ke kanmu, ya kuma ƙara albarka wa wannan tasha ta Wisal Hausa TV da kuma waɗanda ke hidima a kai, ya sa aljanna ita ce sakamakonmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.